Alamomin tasirantuwa suna da yawa a cikinsu. Kada ku manta kafin nan, tun a Ramadan ana yin tafsirai, sai suka ga cewa ya kamata shehin nasu shi ma ya yi tafsiri, Sheikh Zakzaki. Kun tuna? Ba sanarwa ba a sani ba sai ga aka ce ya yi fara tafsir. Kun lura? Haka ne? Ga tafsirin shehi, tafsirin da ba tafsiri a doron ƙasa sai wanne? Sai wannan. Tafsirin da ilhaman shi ake yi ma kila, kai ya wuce kila. Ilham kuma ma'asumin ilham kila. Ko kuma taswil. Shikenan sai shehi ya bayyana a tafsir. Duk wanda ya kalli wannan tafsirin zai fito da mulahazozi da natijoji, wasu daga cikinsu kamar haka. Mulahaza ta farko ita ce cewa shi kaɗai yake yayi, ba zan ce yake ba, shi kaɗai yayi tafsirin babu masu sauraro a gaban shi. A dallu dalil akan wannan da'awar ita ce cewa ba mu ji salati ba a lokacin da ya buɗe, da ya annabi salati a jau na Shi'a. In aka yi ma, idan mai bayani ya fara buɗe bayanin shi ya salati, yanzu da muka yi salati akan annabi a nan wurin, me kuka yi? Sai kuka amsa, saboda umarni ne, bin umarni ne, wa sallallahu ala Muhammad. In haka aka ce ba da labari. Wani lokaci kuma ana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Kaga umarni ko? Yanzu kun bi wannan umarnin? Kuna tsammanin cewa ina karanta aya ne, wata gaskiya ne, da gangan ne na yi abin da na yi din. Mun fi so a saurara. Wata cewa thakafa ta Shi'a, in aka ba da labarin cewa Allah ya yi ma Nabi salati, ko kuma aka kaito umarnin Allah a kan cewa ya mace salati, mai mumini, mai yan Shi'a suke yi? Salati suke yi. Suna yin salati ne, ko ba lura ba? To kun ji salati? Pin drop silence, abin da bature yake cewa pin drop silence, wato wani irin shiru da tsit wanda in aka jefa allura zaka ji karata. Ko akan darduma aka jefa allura zaka ji me? Saboda me? Tsananin tsit. Me bature shi wannan? Mulahaza ta farko. Mulahaza ta biyu, ya yi ƙoƙarin ya zama ya kawo tarihin yadda ya faro tafsir har zuwa wannan ranar. Ya faɗi wasu wurare da ya dinga yin tafsirin, amma bai faɗi wasu ba, duk da yake insafan ya ce da wasu wurare kuma wani abu kamar haka. Amma ko ya manta da su ne ko kuma dai ya aka yi dai, sai ya zama bai kawo su duka wuraren ba. Kamar Kas Zaria. A Kaduna muke yanzu? Zaria a garinku, Kas wurin gaskiya. Wanda daga nan ya faro tafsirin Suratul Safat. Aka shiga cikin Hawamim, Da sauransu. Amma mushafin ne, mushaf ɗin ake buɗewa a yi bayanin shi. Kun gane wannan? Da kafa ake zuwa. Sannan bai ambato masallacin Magajin Gari ba na Zaria, wanda shi da daddare ake yi. An lura? Ya ambaci Jami'ar Ahmadu Bello, amma bai faɗi bigirorin a cikin jami'ar ba inda ake yi. Sannan sai ya ce sai tafsirin ya ɗauke har sai da aka samu kamar Husainiya nake jin. Kun lura? Za ka fito da wannan mulahazar. Sannan za ka fito da mulahazar tafsirin da ya ce da aka fara a Husainiya din, ya ce a zo da shi, ya fara shi. Tafsirin fa yana hannun shi ne. Ban ji ba. Santa ko? Santa, dan Magaji. Tafsirin fa yana hannun shi ne, wannan shine tafsirin. Sunan shi a Tafsirul Mubin, amma shi sai ya ce mashi Tafsirul Mubin. Ina so ku koma ku saurara, in kuna sauraro ku dinga sauraro ne da natsuwa. Yanzu in kuka koma kuka ji wannan tafsirin da kuka ji shi a daɗin, za ku gani shi kamar kila ba ku ji shi ba. Lokacin da ya ɗaga littafin, kai da kanka daga cikin screen ɗin za ka ga a Tafsir al-Mubin. Amma shi me ya ce mashi? Tafsirul Mubin. Sai ya ce na Muhammad Jawad Mugniya, shine a Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Ya sunan shi? Kamar yadda yake cewa Husainiya, sai ya ce mai Mughniya. Muna da tafsir ɗin. Tafsirul Mubin daidai ne, amma idan kana batun idafa, amma ba daidai ba ne idan kana batun tausif. Kuma nan tausif ne ba idafa ba. Kun gane abin da nake nufi? Menene a nan? Shi kuma me ya nufa, idafa ko tausif? Tausif ya nufa, amma me ya ce? Ma waqa'a lam yuqsad wa ma qusida waqa'a lam yaqa lam yaqa. Sannan sai ya ce ma a Sheikh Mughniya mu'asir. Tafsirin shi ma ya ce wato contemporary, wato na wannan zamanin. Kila shekara 20 da suka wuce wani ya bashi labarin cewa Mughniya a Sheikh mu'asiri ne. Kila bai san lokacin da ya rubuta, bai buɗe yaushe ya rubuta wannan tafsirin, yaushe ya gama shi, bai duba ba. Zai kai wurin shekara 60. Mu'asir ne nau'an nau'an mu'asir ne, ko ba ku lura ba? Amma shi da ya ce mu'asir, a kwakwalwar shi ba mu san me yake nufi da mu'asir ba. Kun gane abin da nake nufi? Mulahaza ta gaba sai ce shi a Sheikh Mughniya yana da wani tafsirin da ya fi wannan tsawo mai juzi'i 4, sunan shi Almanar. Kun saurari tafsirin gwamnati? Kun saurara ku duka na sani. Na bincika iyakar bincike, ban ga wani tafsiri da ake ce mashi Almanar wanda aka jingina shi ya zuwa ga Sheikh Mughniya ba. Amma na san akwai tafsirin da ake ce mashi Almanar wanda a Sheikh Muhammad Rashid Rida ya rubuta.
Kun gane ni? Saboda haka yana so ga wannan tafsirin na Sheikh Mughniya mai wannan sunan. Tambaya nake yi. A Sheikh Mughniya ya rubuta littattafai, kuma ina da wasu da yawa daga cikinsu. Mun gode ma Allah, malamanmu sun yi mana tarbiyya akan sauraron kowa da bin duk mutumin da aka ce mashi malami ne. Alladhina yastami'una alqawla fa wannan ana ce mashi at-tafsirul kashif. Kun lura? Ya sunan shi? Ba tafsirul kashif ba, at-tafsir al-kashif. Ya afko a juzi'i 7 na Sheikh Mughniya. Ina da shi. Wannan shine mujalladi na farko, wannan shine mujalladi na 7. Akwai guda 5 a tsakaninsu. Kun lura? To bari ku ji na farkon. Budewa kawai za ka yi karanta abin da mukaddima. Kun gane abin da nake nufi? Bismillahir Rahmanir Rahim. A Sheikh Mughniya. Kun gane? Ba a Sheikh Zakzaki ba, a Sheikh man Mughniya. Wa ba'ad, fa inni allaftu fil aqidati wa usuliha silsilatan min thamaniyati kutubin sigar. Lalle ni wa Mughniya na yi rubutu a cikin aƙida da jijiyoyinta, asulanta, asulama ita aƙida din, wata silsila da ta ƙunshi littafai 8 ƙanana. Su ne Allahu wal aqlu, annubuwa wal aqlu, al'akhira wal aqlu, imamatu aliyin wal aqlu, al-mahdiyul muntazaru wal aqlu, aliyun wal qur'an, mafahimu insaniya fi kalimatil Imam Ja'far as-Sadiq, da falsafatul mabda'i wal ma'ad. Su ne 8. Kun gane ne? Su ne abin da na fara rubutawa a duniyar nan. Kuna ji? Khatabtu biha aljil aljadid bi uslubihi wa mantiqihi. Na rubuta waɗancan littafan ne ina yin magana da matasa, sabon jil, yaran da suka taso a wannan zamanin. Sabon jil wani lokacin ke da lokacin da ya rubuta wancan lokacin. Kun lura da abin da nake nufi? Da uslubin wannan jil ɗin da mantikin wannan jil ɗin. Haka yake yi. Hadal jilu alladhi la yusaddiqu shay'an illa ma yuriduhu. Wannan jil ɗin da bai gaskata komai sai abin da ya ga daman ya gaskata. To da irin wannan ƙwaƙwalwa tashi ne rubutu. Wa yattafiqu ma'a tarbiyatihi wa thaqafatihi, bai gaskata komai sai abin da ya dace da renan da aka yi mashi da irin al'adun shi. Wa qaddara Allahu li hadhihi silsila najaha wa tawfiq, sai Allah ta'ala ya kaddara ma wannan silsilar da na rubuta rabauta da kuma dacewa. Sai wannan ya shajja'a ni. Kuna ji na, kuna jin farko? Sai wannan ya shajja'a ni. Wa ala ayyati hal, na yi tsallake ne, ko dai yaya ta kai ta komo, faƙar shajja'ani intisharu silsilati ala ta'lifi kutubin akbar wa ausa.
Karɓar da aka yi ma wannan silsilar sai ta ƙarfafa ni akan in rubuta littafan da suka fi wa'annan girma da yalwa. Kuna ji na? Minha kitabu ma'alimul falsafa islamiyya. Daga ciki akwai littafin ma'alimul falsafa islamiyya wal fiqhu ala al madhahibil khamsa, da al fiqhu ala al madhahibil khamsa shine wannan. A Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Kun lura? Ba sai ka ɗauko shi ba, za a yi zuwa ne. Kun gane wannan? Wa shi'a wal hakimun, da kuma a shi'a fil mizan gashi. Kun lura? Al'allama a Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Kuna bi na? Wa shi'a wa tashayyu shine wa fada'ilu al-imam Ali wa ghairuha, ghairuha ne ko ghairiha? Wa ghairuha. Wa sha'a Allahu li hadhihi ma sha'ahu li tilk. Sai Allah ya soma wayannan littafan abin da ya soma wadancan, wato suka karbu. Kun gane abin da nake nufi? Fadafa'at bi mashi'atuhu ta'ala, saboda haka sai mashi'a Allah azza wa jalla ta ƙara tunkuɗa ni. An lura? Ina tsallake ne. Ila ta'alifi mawsu'ati fiqhil Imam Ja'far as-Sadiq fi sittati ajza'in kibar. Gashi nan. Bayan da na rubuta alfiku al-mazahib al-khamsa, na ga karɓuwar da ta yi, sai na rubuta wannan Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, juz'i 6, wannan na biyar da na shida. Kun gane ne? Shi sunan shi Fiqhul Imam Ja'far Sadiq. Kun lura na rubuta wannan. Bayan wanne ina so ku ga tasalsul din ne tsakanin almubin da alkashif, ku ga meye tsakanin su. Kun gane abin na masaha ta zamani? Kuna bi? Wa aidan nafsu shay hasala li, sai iri abu ɗaya ya sake faruwa gare ni, aka karɓa. Gashi ma duk gasu nan muna da su, duk sun yaɗu a ko'ina. Kun gane abin da nake nufi? Duk kowa yana da shi. Sai ya zama irin waccan karɓuwar, sai aka karɓi littafin fikin Imam Sadiq alayhi salam. Wa aidan nafsu shay'i hasala li haythu aghrani najahu al-mawsu'a bima huwa adkhamu wa a'zam. Ta yanda karɓuwar da wannan mawsu'ar ta yi ta fiqhul Imam Sadiq alaihi salam sai ta ruɗe ne, ta ƙara tunkuɗa ni akan in rubuta wani abin da yake yafi girma sannan yafi yalwa. Wa a'ni bihi, abin da nake nufi da wannan shine tafsir al-Qur'an al-Karim alladhi asmaituhu at-tafsir al-kashif, wanda na sanya mashi suna me ba tafsirul kashif ba, at-tafsir wane al-kashif. Wannan shine na farkon shi. Kun lura? Bakwai ne. To sai ya ci gaba yana cewa wa qad tamma minhu bi haulillahi wa quwwatihi, kuma da dabara Allah da ƙarfin shi, Daga cikin wannan tafsirin da nake so in rubuta Alkashif, yanzu wanda ya kammala, wanda ya cika daga cikin shi, wa tawfiqihi, da datarwar shi, wa fadlihi, da falalar shi, hadha aljuz'u alladhi uqaddimu lahu. Lokacin wannan kawai ya riga ya rubuta. Zan gaya muku yaushe ya gama shi wannan da gangan ina so ku gane ne. In ka ce mu'asir, me kake nufi? Kun lura? Yanzu wanda ya kammala shine wannan. Ba a yi na biyu ba, balle har a zo wanne? Na bakwai, na bakwai. Kun lura? Wa fihi tafsiru suratai Alhamd wal Baqara bikamilihima. A cikin shi akwai tafsirin suratul Hamd da suratul Baqara cikinsu, cikakkunsu. Almujalladul awwal fi suratul Hamdi wa suratul Baqara. Kuna bina?